Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya zargi ƙasar Ukraine da ƙasashen yamma da hannu a harin da 'yan bindiga suka kawo birnin Moscow a ranar Juma'a ta gabata, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 60 tare da raunata da dama. Duk da cewa ƙungiyar 'yan jihadin musulunci ta ƙasar Afghanistan ta fito ƙarara ta ɗauki alhakin harin. To masu kallo na, duk da a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa sakataren tsaron ƙasar Amurka da na Isra'ila sun gana a birnin Washington na ƙasar Amurka, duk da cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya fasa tura jami'ansa zuwa ƙasar. A karon farko ƙasar Saudiya za ta shiga gasar kyau ta duniya ta shekarar 2024 wadda ake wa laƙani da Miss Universe. Hakan dai ya ɗan jawo cece kuce a faɗin duniya, musamman ma a ƙasashen musulmai. Kazalika za ku cewa a nan gida Najeriya kuma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya kafa wata tawaga da ta ƙunshi mutane 50 domin ceto tattalin arzikin ƙasa a cikin watanni 6. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fito ya zargi ƙasar Ukraine, Amurka da Birtaniya da hannu a harin da 'yan bindiga suka kai gidan raye-raye da kaɗe-kaɗe na birnin Moscow a satin da ya gabata. Duk da cewa ƙungiyar 'yan jihadi ta ƙasar Afghanistan da ba zan iya kama sunanta ba ta fito ta ɗauki alhakin harin. Shugaban hukumar tsaro mafi girma ta ƙasar Rasha da ake kira da FSB shi ma ya ce ya yi imanin cewa ƙasar Ukraine, Amurka da Birtaniya suna da hannu a wannan hari, harin da ya kashe akalla mutane 100 ya kuma raunata sama da mutane 100. Sai dai kuma shugaban hukumar bai samar da shaidu ba akan zargin nasa.
Сейчас я могу.
Mun imani cewa hakika wannan hari 'yan ta'adda ne suka tsara shi da hannayensu, amma kuma da goyon bayan ƙasashen yamma da hukumar leƙen asirin ƙasar Ukraine. Ina ganin hakan ne gaskiya. Gaba ɗayanmu muna tunanin cewa suna da hannu a ciki, kamar yadda bincikenmu ya nuna. Za kuma a ci gaba da bincike kafin a yanke hukunci na ƙarshe. Abin da dai zan iya cewa a yanzu shine bincike na farko ya nuna cewa suna da hannu a cikin wannan hari, domin su waɗanda suka kai wannan hari sun yi ƙoƙarin shiga ƙasar Ukraine. Wannan shine ɗan kaɗan daga cikin bayanan da muka samu a hannun 'yan ta'addan bayan mun kama su. Wannan zargi na shugaban hukumar ya biyo bayan irin sassak da shugaban ƙasar Vladimir Putin ya yi, inda shi ma ya alakanta wannan hari da ƙasar Ukraine, Amurka da Birtaniya, duk da ya san cewa waɗannan 'yan bindiga ba da ƙasar Ukraine ɗin suka fito ba. A wani jawabi da Putin ɗin ya yi, ya ce waɗannan 'yan bindiga suna ƙoƙarin tsallaka ƙasar Ukraine ne a daidai lokacin da jami'an tsaro suka kama su. Sai dai kuma ƙasar Ukraine ɗin ta fito ta kare kanta, inda ta musanta cewa tana da hannu a wannan hari, ta kuma yi fatali da zargin na ƙasar Rasha. Shugaban ƙasar na Ukraine Vladimir Zelensky ya kira zargin da Putin ya musu a matsayin na rashin kunya da rashin hankali. Ya ƙara da cewa ƙasar Rasha na wannan zargi ne domin kafa hujjar da sojojinsu za su ci gaba da kai hararen su babu ƙaƙƙautawa cikin ƙasar Ukraine ɗin. Ita ma ƙasar Birtaniya ta fito ta kare kanta, inda ta kira zargin da Putin ya musu a matsayin shirme. Ta ɓangaren ƙasar Amurka kuma, tun farko sai da suka gargaɗe su akan wannan hari kwanaki 15 kafin a kawo harin. Kazalika shugaban ƙasar Belarus, babban abokin Putin mai suna Alexander Lukashenko, shi ma jefa shakku a wannan ikirari na ƙasar Rasha. Alexander ya ce waɗannan 'yan ta'adda ba ƙasar Ukraine suka yi ƙoƙarin tsallaka ba, ƙasarsa ta Belarus suka yi ƙoƙarin shiga bayan sun kai wannan hari a ranar Juma'a. Kamar yadda wasu suka sani, a ranar Juma'a ta gabata wasu 'yan bindiga guda huɗu sun kutsa cikin wani gidan kaɗe-kaɗe da rairaye ake kira da Crocus City Hall da ke birnin Moscow, inda suka ringa yin harbin kan mai uwa da wabi. Kawo yanzu rahotanni sun bayyana cewa an rasa mutane 139, wasu 99 kuma suna cikin mawuyacin hali. A halin da ake ciki dai, an gurfanar da waɗannan 'yan ta'adda huɗu a gaban kotu, inda ake zargin su da kisan kiyashi da ta'addanci, yayin da a ƙasar Rasha ke zargin wasu mutum hudun kuma da samar da kuɗaɗen da aka kaddamar da wannan hari. To Allah Ubangiji ka samu dace ya kuma kara gaba. A yayin da rashin jituwa ke ci gaba da girmama tsakanin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, sakataren tsaron ƙasar Amurka Lloyd Austin ya karɓi bakuncin takwaransa na ƙasar Isra'ila a birnin Washington a ranar Talatar da gabata. Jigajigan biyu sun tattauna akan abubuwa da dama da ya ɗauke su tsawon mintuna 90. Sakataren tsaron ƙasar Amurka Lloyd Austin ya gaya wa Yoav Gallant yadda al'amuran jin kai ke ci gaba da ta'azzara a zirin Gaza da mutuwar fararen hula da ya wuce misali.
Our goal is to
Burinmu shine samar da tsaro ga Isra'ila da ma yankin gabaki ɗaya, kamar yadda ko da yaushe nake faɗa. Kare fararen hula Falasɗinawa haƙƙi ne a kanmu. A Gaza a yau, adadin mutanen da suka rasa rayukansu ya wuce misali. Kayan agaji da ke shiga yankin ya yi matuƙar kaɗan. Mutane a Gaza suna cikin wani irin mawuyacin hali na jin ƙai, kuma lamarka na ci gaba da ta'azzara. Muna so a gaggauta kai ƙarin kayan agaji, kuma muna aiki domin kafa wani sansani na jin ƙai na wucin gadi a ruwa wanda zai taimaka a fannin samar da ƙarin kayan agaji a yankin.
Yankin. Amma abu mafi mahimmanci shine a shigar da ƙarin kayan agajin ta ƙasa. Don haka minista, ina fatan za mu tattauna akan yadda za mu magance matsalar jin kai cikin gaggawa a zirin Gaza.
Ease the humanitarian crisis in Gaza.
Duk da cikin tattaunawar tasu, Lloyd Austin ya ba da shawara kan wata hanya ta daban da ya kamata a bi wajen kai harin yankin Rafa cikin ruwan sanyi ba tare da an samu asarar rayukan fararen hula ba. Amurka ta jaddada cewa ya zama dole Isra'ila ta kare rayukan fararen hula a wannan hari da take shirin kaiwa. Lloyd Austin ya ƙara da cewa ya zama wajibi a gare su su biyu, Amurka da Isra'ila, su kare rayukan Falastinawa a cikin kowane irin yanayi.
The safety of
Tsaron Falasɗinawa miliyan 1.500 a yankin Rafa. Sannan za mu ci gaba da rarraba buri na ganin cewa an shafa ƙungiyar Falastinawan Gaza gabaki ɗaya. Don haka za mu zanta kan wata hanyar ta daban da ya kamata mu farmaki wannan ƙungiya cikin ruwan sanyi. Abu mafi mahimmanci shine ya zama wajibi mu tsara yadda za mu samar da tsaro ga ƙasar Isra'ila bayan wannan yaƙi ya ƙare, wanda ya ƙunshi sabbin haɗin kai da hukumomin ƙasar Falastinu da kuma ƙawayenmu na yankin domin daidaita zirin Gaza. Sannan za mu mayar da hankali wajen samar da ƙasar Falastinu a nan gaba.
Gaza and to move toward a two-state solution.
Lloyd Austin ya ce ƙasar Amurka za ta ci gaba da tsayawa Isra'ila a koda yaushe domin ci gaba da bata damar kare kanta, kamar da dokar yaƙi da jin kai suka tanada. Austin ya ƙara da cewa ƙawance tsakanin Isra'ila da Amurka wani abu ne da ba zai iya rusuwa ba.
It's been nearly 6 months
Kusan wata 6 kenan da ƙungiyar Falasɗinawan Gaza ta kai mummunan hari cikin Isra'ila, rana mafi muni ga ƙasar Isra'ila. Babu wata ƙasa da za ta iya haƙura da irin wannan ta'addanci. Don haka shugaba Biden ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila na da cikakkiyar damar kare kanta kamar sauran ƙasashen duniya. Saboda haka za mu yi aiki da Isra'ila domin tabbatar da cewa irin wannan mummunan al'amari bai sake faruwa ba. Amurka ba za ta taɓa hutawa ba har sai an saki ga baki ɗaya fursunan Isra'ila da ke hannun ƙungiyar Falasɗinawan Gaza. Kuma mu'amalar mu wani abu ne da ba zai taɓa iya rushewa ba. Isra'ila ta kasance babbar ƙawa ta kusa ga ƙasar Amurka. Ina fata za mu tattauna ta fahimta. Mun gode da zuwanku.
So I look forward to a good discussion today. And again, thanks for being here.
Ministan tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant ya ce sun tattauna akan muhimman abubuwa da suka shafi tsaro domin tabbatar da tsaron ƙasar Isra'ila. Ya kuma jaddada irin barazanar da ƙasar Isra'ila ke fuskanta.
Past 6 months.
Sama da watanni 6 kenan muna fuskantar gagarumin yaƙi da mummunan ƙungiyar 'yan ta'adda da ke cikin zirin Gaza. Sannan muna fuskantar farmaki daga aƙalla ɓangarori guda bakwai da duka suna ƙarƙashin umarni ne na ƙasar Iran. A yanzu haka zaman nan da muke da ku a Pentagon, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Falastinawan Gaza yana kan ganawa da gwamnatin ƙasar Iran. Don haka a bayyane yake baro-baro. Yanzu kowa ya san waye a bayan waɗannan hare-hare. Muna masu mayar da hankali kan gamawa da ƙungiyar gabaki ɗaya tare da ƙwato mutanenmu da suka yi saura a hannunsu. Dangane tattauna kulle yarjejeniyar musayar fursunoni kuma, idan aka duba matsayin da ƙungiyar ta kafu a kai, ya zama dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin takurawa wannan mummunar ƙungiya.
The negotiation.
Yoav Gallant ya haɗu da mutane daban-daban a wannan ziyara tasa. A ciki har da mai bada shawara kan harkokin tsaro na ƙasar Amurka mai suna Jake Sullivan, da shugaban hukumar CIA ta ƙasar Amurka mai suna William Burns, wanda kwanan ya dawo daga birnin Doha na ƙasar Qatar. Sannan a ranar Litinin da gabata ya haɗu da sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken. Wannan ziyara zai ta zo ne bayan da Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fushi ya ce ya fasa tura jami'ansa ƙasar Amurka. Netanyahu ya ce ya matuƙar takaici akan yadda ƙasar Amurka ta kauracewa kaɗa ƙuri'a akan daftarin ƙudurin tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa na kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda hakan yasa aka zantar da ƙudurin a ranar Litinin. Sai kuma ko me yasa Netanyahu ya canja ra'ayinsa a yanzu? Netanyahu da ya jaddada cewa babu abin da zai tare musu gaba a wannan hari, sai sun kai shi ko ana so ko ba a so. Duk da umarnin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta musu da kuma gargaɗin da ƙasar Amurka ke musu akan wannan hari, duk da cewa kowa ya san wannan munafunci ne. To Allah Ubangiji ka ci gaba da ɗora gaskiya akan ƙarya. A ƙasar Saudiya kuma, MBS ya ce sai dai ku ci kanku. A karon farko ƙasar na shirin fitowa a gasar kyau ta duniya da ake lakani da Miss Universe, wanda ke nuna wani gagarumin sauyi da wasu ke kallo a matsayin ci gaba ga ƙasar ta Saudiya. Wani baiwar Allah sunanta Rumi Algathani, jaruma ce da ta taka rawar gani a gasar kyau kuma ta yi fice matuƙa. Ita da kanta ta bayyana labarin wannan lamari na wakilcin ƙasar ta Saudiya a gasar kyau ta duniya da za a yi a wannan shekara ta 2024 a shafinta na Instagram a ranar Litinin. Shigar ƙasar Saudiya gasar Miss Universe na zuwa ne a daidai lokacin da masarautar ƙasar ƙarƙashin jagorancin Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman da ake lakani da MBS ke ƙoƙarin zamanantar da ƙasar da kuma haɓaka tattalin arzikinsu ta wasu hanyoyin daban-daban ba tare da ci gaba da dogaro da arzikin man fetur.
Fetur ba. Ƙasar Saudiya ta fi bada ƙwarin gwiwa ne akan harkokin yawon buɗe ido, wato tourism kenan a turanci, inda ta ce ƙofofinta a buɗe suke kan maziyarta na faɗin duniya, tare da bayyana kyakkyawan tsare-tsare kan raya ababen more rayuwa, wato infrastructure, masu jan hankali a faɗin ƙasar. Kafin hakan dai, ƙasar Saudiya ta shiga kanun labarai na duniya a shekarar 2018 a lokacin da ƙasar ta ɗage haramcin tuƙin mota ga mata bayan kwashe tsawon shekaru da kafa wannan doka, wanda ke nuna wani gagarumin ci gaba ta wannan fanni, tare da ƙoƙarin da masarautar ke yi na tabbatar da daidaito tsakanin jinsi tare da ƙarfafawa mata gwiwa. Bayan waɗannan sauye-sauye, ƙasar Saudiya ta fara aiwatar da ayyuka daban-daban da nufin bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙire, kasuwanci da raya al'adun ƙasar. Masarautar ta zuba jari mai ɗumbin yawa a fannoni daban-daban da suka haɗa da wasanni da kuma fasaha, wato technology kenan. Jaridar Khaleej Times ta rawaito cewa Malama Rumi Algathani ta fito daga birnin Riyadh, kuma ba baƙuwar fuska bace ga 'yan ƙasar. Ta taka rawar gani a wasanni daban-daban na ƙasa da ƙasa, ciki har da gasar Mr. and Mrs. Global Asia da aka gudanar a ƙasar Malaysia. A nan gida Najeriya kuma, shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wasu kwamitin raya tattalin arzikin ƙasa guda biyu. Ya ta ƙunshi mutane 31 a ciki har da shi kansa, mataimakinsa, shugaban majalisar dattawa ta tarayya da kuma shugaban gwamnonin Najeriya da dai sauransu. Bayan haka, Tinubu ya kafa wata tawagar ta daban da su kasance na agajin gaggawa ga tattalin arzikin ƙasar nan da ta ƙunshi mambobi 19, da ya ba da umarnin ganawa da su sau biyu a duk mako, tare da gabatar da cikakken shirin na watanni 6 domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan da aka sanya wa suna da Six Month Comprehensive Plan of Economic Intervention for 2024. Majalisar Zartarwa ta amince da wannan kwamiti a ranar Litinin. A cikin wannan tafiya an zaƙulo wasu mutane 13 daga ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka haɗa da shugaban rukunin Dangote Aliko Dangote, shugaban bankin UBA Tony Elumelu da mamallakin kamfanin BUA Abdulsamad Rabi'u BUA da dai sauransu, da za su yi aiki da wannan kwamiti na tsawon shekara guda. Wannan mataki da Tinubu ya ɗauka a ranar Talata ya yi ne domin ci gaba da ƙoƙarin gwamnatinsa na sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta faɗa a wata sanarwa da mai bawa shugaban ƙasa Tinubu shawara akan harkokin watsa labarai Ajuri Ngelale ya sanya wa hannu. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Najeriya ta tsinci kanta a cikin halin taɓarɓarewar tattalin arziki da suka haɗa da ragargajewar darajar naira idan aka danganta ta da dalar Amurka da kuma hauhawar farashin kayayyaki a faɗin ƙasar nan. To Allah Ubangiji ka ci gaba da yi mana zaɓi na alkhairi. Masu kallo na daga dai an kawo ƙarshen labarin namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku yi sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗin mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.